Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashar nan da kan ilimantar, ta faɗakar kuma ta nishaɗantar da masu sauraro. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Auren Fansa. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Faisal ya numfasa sannan ya ci gaba da magana yana faɗin, lokacin da aka tabbatar mana da suwar mahaifinmu, na tsinci kaina cikin wani magigicin yanayi da ba zan iya kwatanta yanayinsa ba. Na kiɗima cikin damuwa, nutsuwata ta ƙaurace mini na wani dogon lokaci. Ban san a ina aka haɗa shi ba, a gida ne ko a asibiti, ni ma ban sani ba saboda bana cikin hayyacina. A wannan lokaci idan ka ganni dai ka san ni ne, amma a zahiri ba ni ba ne, domin ban san menene abin da yake faruwa har tsawon kwana 3 ba. Wannan kwanaki 3 na rayuwa wanda mahaifinmu ya rasu a tsakaninsu su ne kwanaki da suka shuɗe a rayuwata da ban san menene abin da ya faru a cikinsu ba. An kuma tabbatar min da ba bacci nake yi ba, amma ban san menene abin da ya wakana a cikinsu ba, saboda bana cikin hayyacina. Babban abin da ya ƙara sanya mu a firgici da damuwa kuwa, duk da muna cikin ƙunci na rashin mahaifinmu, amma 'yan sanda ba su ƙyale mamacin da yake cikin kabari ba. Mutumin da suka kashe ba tare da haƙƙi ba, a ƙoƙarinsu na su kare kansu suka dabaibaye shi da sharri cewa wai biyo mu suka yi akan suna zargin mun ɗauko wani abu ne a motar, da haka suka biyo mu muka ƙi tsayawa. Shi kanshi mahaifinmu wai sai ya fito da bindiga yake harbi, da haka ba su da zaɓi dole suka buɗe mana wuta. A dalilin haka ne suka kashe shi, sannan suka nuna wata hodar iblis da bindiga suka ce a gurinmu suka kama. Wannan duk sharrin baban Amira ne Tasi'u Bala. Muna ji muna gani haka aka dabaibaye mu da wannan sharri, suka ɓata mana suna, suka sa al'umma zargin mahaifinmu duk da tarin yadda da fata alkhairi da suke yi a gare shi lokacin da yake raye. Amma haka aka dinga zargin mahaifinmu da maganganu a kansa bayan rasuwarsa. Faisal ya yi shiru ya ƙara nutsawa irin yanayi na ƙufula da jin takaici da jin zafin al'amari. Ya ci gaba da faɗin, da ni da Anisa haka muka gurfana a gaban kotu tsawon sati 2 muna tsare a kurkuku. Da ƙyar muka samu aka bayar da belinmu. Tun daga nan muka samu kanmu cikin wata sabuwar rayuwa cikin ƙalubale kala-kala. Ga tarin dukiyar da mahaifinmu ya bari shi kansa tun yana raye bai san adadinta ba, bare kuma mu. Wasu daga cikin hadimansa a kan harkokinsa suka naɗe ƙafa suka hau kan dukiyar suka wawasa, waɗanda kuwa suka ji tsoron Allah kuma suka kawo abubuwan da ke hannunsu. Aka haɗa abubuwa suka nemi taɓarɓarewa har zuwa lokacin da abokan mahaifinmu na amana suka fara ankarar da mu da lallashinmu akan mu tsaya mu kula da dukiyar da aka bar mana. A lokacin da ba dukiyar ce a gabanmu ba, domin zafin abin da ya faru ya fi komai girma a gare mu. Anisa haka ta manta da batun karatunta, ni ma haka na watsar. Babu ko inda muke zuwa saboda abun kunya da sharrin da aka yi wa mahaifinmu bayan baya raye. Mutumin da duniya ta san shi manomi kuma ɗan kasuwa, amma haka aka masa sharri da sunan mai safarar hodar Iblis, kuma ma a lokacin da suka kashe shi. Yanayin halin da 'yar uwata ta shiga da damuwa da mawuyacin hali na damuwa da tunani, hakan ya sa dole na danne tawa damuwar domin na sadaukar da farin ciki a gare ta. Anisa ta shiga damuwa da ta haifar mata da ciwon zuciya saboda raɗaɗin damuwa da tunani. Ta kwanta rashin lafiya, ta rame sosai ba ta iya cin komai. Ta zo babu abin da Anisa ta fi ƙauna sama da mutuwarta. Ba zan taɓa mantawa ba, wani lokaci bayan likita ya zo ya duba ta, saboda a gida na ɗauko mata likita yake zuwa duba ta, ta kama hannuna, hawaye masu ɗumi suna fitowa daga cikin idanuwanta suna ɗiga a hannuna, ta ce mini, Yaya Faisal, ina cikin damuwar da ba zan iya tashi ba. Yaya Faisal, ka yi haƙuri da ni, mutuwata ita kaɗai nake fata yanzu. Babu momi, mami ta rasu, gashi daɗi shi ma sun kashe shi, me daɗi ya yi musu?
Shin ba za su ji da alhakin ransa ba da yake wuyansu? Sun ɓata masa suna. Anisa ta rungume ni tana kuka. Tun daga wannan lokaci na dawo cikin hayyacina, saboda ban san wace irin rayuwa kuma zan tsinci kaina ba idan na rasa Anisa. Na tashi ba ni da kowa, ba ni da komai kenan a duniya, ni kaɗai zan yi rayuwa. Hakan ya sa na dawo cikin hayyacina, na yi ƙoƙarin saita kaina, domin ban san ya zan yi ba. Shin ya zan yi da zaman kaɗaici? Idan haka ta faru, ta yaya zan iya samun farin ciki bare na kula da dukiyar da take tare a gabana? Dole ta sa na fara ƙoƙarin saita kaina domin ganin Anisa ta samu nutsuwa. Babu shiri na fitar da ita zuwa Indiya. A can aka samu aka yi mata aiki cikin taimakon Ubangiji kuma Anisa ta samu lafiya. Anisa tana Indiya neman lafiya. Haka nake jele tsakanin Indiya da Najeriya. Kwana 4 ina Indiya, kwana 3 ina Najeriya, saboda na dawo na kula da dukiyar da ke gabanin da muka gada. Na nemi manyan lauyoyi, na sakar musu kuɗi sosai. A cikin wata guda aka haɗo dukiyar da mahaifinmu ya bari. Duk wani sito da motoci da masu aiki na dakatar da kowa. Na tsayar da harkokin na tsayin shekara guda, babu abin da yake tafiya. Faisal ya ƙara numfasawa yana tambayar Anwar, shin da me kake tunanin zan kalli wanda ya sila shigar mu wannan yanayin? Wani hukunci ya kamata na yanke a gare shi? Mutum ɗaya ne ummul aba'isin faruwar komai, Tasi'u Bala, mahaifin Amira. Shi ya kashe mahaifinmu kuma shi ne ya dabaibaye shi da wannan sharri. Shi ya yi sanadin shigar mu kurkuku da ni da ƙanwata Anisa. Lokacin yana ɗokin aiki, an tura shi min da matsayin sabon DPO, bai san waye mahaifinmu ba. Haka ya masa wannan abu kuma ya ɓata bayansa. Ina da yadda zan yi na kashe shi cikin sauƙi har makwancinsa, har cikin gidansa, amma haka na ƙyale shi har ya gama aiki ya koma gida. Sannan idan na kashe shi to ba zai ji irin raɗaɗin da muka ji ba. Wannan ya sa na zaɓi kashe wacce ya fi ƙauna sama da rayuwarsa, kuma ta hanyar da zai fi ɗaga masa hankali. Kaga na kashe Amira, dalilin wannan ya faɗi, ƙarshe ya ƙare a kabari. To sai a sannan ne na samu nutsuwa. Auren Amira kuma da na yi, daman auren fansa ne. Amira ta so ni tsakaninta da Allah. Tabbas na ga soyayya ta akan fuskarta. Ta zaɓe ni domin samun soyayya da hutu a rayuwarta, amma ba ni da zaɓi, domin ni a ɓangare na dama ko kaɗan ban bari soyayyar ta shiga raina ba, bare idan zan kashe ta na ji wani abu mai kama da tausayi. Shin kana ganin na yi kuskure da na kashe Amira? Anwar ya ja wani numfashi mai fitar da sauti, ya girgiza kansa alamun neman wartsakewa daga yanayin da yake ciki. Jikinsa duk ya yi sanyi, ya ce, Faisal, gaskiya kun fuskanci yanayi mara daɗi a rayuwarku. A madadin haka ina gaisuwa da baku haƙuri. Dole kowa ya ji labarinku zai tausaya a gare ku kai da Anisa. Tasi'u Bala bai kyauta ba. Tabbas shi ma hukuncin kisa ne ya kamata a kansa a addinance ma da kuma dokar ƙasa, domin ya ɗauki rai ta inda babu haƙƙin ɗaukan. Sannan ya ɓata tarihin babban mutum da al'umma take amfana da arzikinsa, sannan ya cutar da ku. To amma ina ganin ai ko da za ka kashe shi, to shi ya kamata ka kashe, sai ka shigar da shi ƙara. Amma Amira ba ta da haƙƙi a wannan al'amari, ba ma da san menene abin da ya faru ba. Faisal ya wani murmushin ƙarfin hali ya ce, Anwar, ba komai kake ganewa ba. A ƙasar da rashawa da ta dabaibaye komai, doka ta ɓaci da cin hanci, ta ina kake tunanin hukuma za ta hukunta mutumin da yake ma'aikacinta ko babban jami'i? Ba fa ƙaramin jami'i ba ne. Bayan an shigar da wannan batu na ɓatanci a kanmu, sannan wace hujja muka riƙa da za mu tsaya a kanta? Allah shi kaɗai ne shaidarmu. Ko da a ce na shigar da ƙara kuma an kama shi, to ka sani ƙarshe dai jele za a yi ta yi da maganar a tsare shi na ɗan wani lokaci ƙalilan, shikenan komai ya tafi a wofi. Wannan duk ɓata lokaci ne, da haka gara haka. Amira kuma laifin mahaifinta shine ya shafe ta. Anwar ya ce, wannan abin da kake gani ne. To amma ya aka yi lokacin da ka je Kano baban Amira bai gane ka ba? Faisal ya wani murmushi sannan ya ce, to ai siffata ta da da kuma ta yanzu ba ɗaya ba ce. Yanzu ba ka ganin yadda na koma kamar wani baturen asali? Ai sai na yi Hausa sannan mutane za su iya sanin ni Bahaushe ne. Amma bayan nan in dai haka ka ganni za ka yi tunanin ni ba Bahaushe ba ne. Ka ga fa ko hula zan saka Sai na ɗaure gashin kaina saboda tsayin gashi ga kuma yawansa. Kuma wannan ƙasumbar da kake gani ta cika min fuska, hatta gilas da nake sakawa duk a da bana sawa. Sannan yadda fatata take da fari da sheƙi yanzu, alamun hutu da jin daɗi yanzu, duk a da babu wannan. Da suwan nake a wancan lokacin. Wannan shine yasa ba zai taɓa gane ni ba. Anwar ya jinjina kai ya ce, gaskiya ne kam, ai ko ni lokacin da na fara ganin ka na yi zaton ba namu ba ne. To amma idan aka kama ka yanzu ya za ka yi ka kwaci kanka? Domin 'yan sanda fa suna nan ta ko'ina suna neman ka. Faisal ya ce, Anwar, ko nawa za a ba mutum ba zai iya samuna ba, in dai ba ni ne na ga damar hakan ba. Kuma ko an kama ni ba damuwa. Kuma ba ka da damuwa da hakan? Anwar ya tambaye shi. Eh, saboda na ɗauki fansa. Wannan gurbin na zuciyata ya cike, ai babu wani wanda ya isa ya kama ni. Na gaya maka wannan kuma da alwashi. Idan kuma akwai wani wanda zai iya, to ya biyo ni America, ko tokarsa ba za a gani ba. Anwar ya ce, to Allah ya kiyaye gaba. Ya kuma ita Anisa ta samu lafiya daga ƙarshe? Sannan ta ya kuka kula da dukiyar da aka bar muku? To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode.